Abu ɗaya muke so. Babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ta gama birgima a gaban gunkin da take a gaban shi. Tana gamawa ta miƙe tare da fitowa. Ta koma ɗakinta ta yi wanka sannan ta ce, "Da ni ake zance. Idan ban samu Halwani ba ke ma ba za ki same shi ba." Durƙushe take a gaban Baba Zina tare da kallon ɗaya daga cikin urin ya yi cikin wani gurin. Sake ɗaukowa ya kuma zubawa. Ya sake watsewa. Ƙurawa jikar shi ido ya yi cikin mamaki sannan ya ce, "Wace ce haka? Ta ya ta samu rayuwar shi fiye da ke? Meye ma'anar wancan wurin?" Maraice fuska ta yi tana kallon kakanta. "Baba, yarinyar da yake riƙo ce. Ƙaddarar da ta raba su ita ce za ta kuma dawo da su, domin zai bazama neman ta a duniya, amma ba zai same ta cikin sauƙi ba saboda uwarta ta shahara matuƙa a shaiɗanci. Makira ce ta fitar hankali. Ke ma kina cin albarkacin ruhanai ne da wannan dutsen. Yanzu haka uwarta ta kuma nisanta ta, yayin da ta dasa ƙiyayyar shi a zuciyarta. Yanzu za mu kuma ƙara ƙarfin nisan da ke tsakaninsu ya ta'azzara, ya zamana babu tunanin yacce zai iya samun mafita. Dole ki ajiye ƙazantar da kike a bayan idanuwan shi. Dole ki tsaya a shi ɗaya da raba ƙafar da kike yi. Kar ki manta kina haɗa mana aiki da datti, kuma dutse ba ya karɓar datti. Ki kiyaye ko kuma kina ji kina gani zai iya sauya miki ƙaddararki. Sannan mun ce za ki ba da duk cikinki ga dutse, amma kin je kin yi wani abu na daban don kar ki ɗauki cikin da wuri. Maza ki cire shi. Kin san me yasa ko da an kama miki shi yake kuncewa? Sabida ke ma ba ki natsu da aikin ba, shi ma mijin naki bai natsu da ke ba. Dole ki ajiye duk abin da za ki yi domin kamo miki hankalin shi. Dole ki zama mai kyau sannan ki shiga gidan kina son lalata mana aikinmu ta hanyar haɗa uwar mijinki da nata uwar mijin ta faɗa. Ba ya cikin jadawalin abubuwan da za mu yi miki. Ita tsohuwar mata ce da ta san darajar Ubangiji, ta fi ƙarfin ku wulaƙanta ta. Domin a dare ɗaya za ta iya lalata mana shirinmu. Tana sane da ke, da abin da kike aikatawa, amma za mu sake shiri a kanta, domin tana son wancan yarinyar. Don haka ki kiyaye abin da zai wargaza miki shirinki. Ita kanta uwar mijinki duk ranar da ta fahimci abin da kike aikata mata ba zai miki daɗi ba. Don haka zan yi miki aikin da ba zai taɓa ganin ta ba, saboda uwarta ta yi mana mai wuyar, ke sai ki ɗauki sauran kasadar. Daga haka ya ci gaba da aikin shi. Sosai kamar yacce Momi ta sha azaba kafin aikin ya yi mata, shi ma sai da ya sha baƙar wahala kafin ya binne 'yar tsanar. Sannan ya dinga shafe kan wani gunkin itace yana kiran suna Halwani har sau bakwai. Fashewa kan gunkin ya yi. Zuba mata ido ya yi ita da Mamawo. Ya girgiza kai. Watsa jinin baƙar akuya ya yi a jikin jar labule. Sai ga Halwani a jikin Hajar al-Aswad ya kifa kanshi yana kuka sosai yana kiran Allah. Oluwunu! Wannan yaron ba zai taɓa kamuwa ba. Tunda ta kasa kama shi babu wanda ya isa ya kama shi sai Allah. Don haka muka yi namu aikin cusa mata ƙiyayyar shi a ranta, tare da gurɓata mata tunaninta da duniyarta, ta hanyar tsanar ko da mai irin sunan shi ne. Dole mu raba ta da kyawawan halayenta, mu cusa mata mugayen ɗabi'ar, wanda babu wanda zai iya ɗaukar wani nashi ya zauna da ita. Kai gaskiya littafin nan ya yi daɗi. Ya yi daɗi. Kawai dai error typing ne a littafin amma ya yi daɗi sosai sosai. Wannan wani kalar tsafi ne? Wai uwa bace take yi ma ita wannan tashin hankali. Kai, ita dai wannan ta gamu da jarabawa. Dole mu maida ita taƙadariya mara jin magana. Dole mu maida ta gawurtacciyar karuwa, wacce dole duk wanda ya san ciwon kanshi ba zai yarda ta shigo zuri'ar shi ba. Sannan ke ma dole zan baki wani aikin yacce za ki kuma ninka ƙiyayyar uwar mijinki a kan yarinyar idan kika zauna da ita. Kawo kunnenki don ko uwarki ba na son ta ji. Haka ya yi musu aikin amma ya ce su je zai ci gaba a cikin dare. Uku da tsallakowa gaɓar tekun Atlantika. Matsalar da aka samu a cikin jirgi 19 da ya tsallako, 10 sun nutse tas da ƙyar tara suka sha, su ma ba lafiya. Abin tausayi Laraba tana cikin jiragen da suka nutse. Tun da na fara neman ta na ga ba ta nan fasa ihu na yi ina kiranta da ƙarfin tsiya. Aka janyo ni don ita ta samu daɗi, ina ma da ni ce na mutu na huta da wannan bala'in. Sanya ƙartin maza Hajiya Zakiya ta yi suka min mugun duka, domin zagin ta na yi har da ɗaukar wani ƙarfe na yi kanta. Dukan da za a yi wa namiji ya suma shi suka yi min tare da farfasa min jikina. Sannan aka watsa ni a cikin motar majinyata muka nufi Milan. Wani asibiti aka kai ni.
Inda na sha ruwa da allurai kafin na farfaɗo. Sun hana ni sallah, babu halin yin komai, sai na shiga yin taimama. Ban san alƙibla ba, ta ko'ina doka sallah nake, domin ɗakin da aka kai ni babu maraba da kabari, babu taga, babu komai, sai dai za ka ji hayaniyar mutane. Ranar da na cika kwana ɗaya aka zo sa wata mata ta yi min wanka, sannan ta shafa min wani oil a jikina, tare da min wani mahaukacin kwalliya, kafin ta sanya min wani biki tare da wata ankle boot ta ja ni muka fita. Gidan nake, jikina a mace. Ina ne nan? Wani fili aka kai ni inda aka tura ni tsakiyar filin. Hajiya Zakiya tana cikin wasu kujeru ta ce, "Ga Yumna, ita ce nake gaya muku, shekarunta 14. Tana gab da kammala sakandire, uwarta ta sayar min da ita." Ƙarya kike yi, Momi ba za ta taɓa sayar da ni ba, Momi ba za ta taɓa yin abin da kika faɗa ba. Allah sai ya wulaƙanta ki azzaluma macuciya, kin sato ni za ki sayar da ni saboda son zuciya, wallahi sai Allah ya. Kifa min mari aka yi ta ƙeyata sai da na kifa sannan aka ci gaba da dukana. To da kika saka a dake ta idan ta ji ciwo kin san ba za mu sayi asara ba, gwara tun wuri ki dakatar da su. Ɗaga musu hannu ta yi sannan ta ce za ku iya fara cinikin. 80, 100, 150, 200, 250, 350, 400, 530. Ba zan sayar ba. Kar ku manta kai ka saye ta za ka maida ribar sama da abin da ka saya. 'Yar Afirka ce kuma kun san da yawa Larabawa da Turawan nan Thailand suke zuwa cin ƙananan yara, ita kuma ga kyau ga sura, ga kuma yarinyar idan ta yi muku 190 ina jira. 990 ina jira. Ni na saye ta a miliyan 1,000, domin akwai Balaraben da yake neman irinta har ya ba ni miliyan 500. Na sayar maka ita. Ina ji ina gani aka yi cinikina aka biya Hajiya Zakiya. Da ƙyar na miƙe da gudu tare da riƙe ƙafarta cikin kuka na ce, "Hajiya kar ki bar ni a cikinsu, don Allah ki tafi da ni. Ba zan kuma miki rashin kunya ba, don Allah kar ki bar ni a nan. Ki yi haƙuri ki tafi da ni. Wallahi ba zan kuma ba." Fincike ƙafarta ta yi ta bar hall ɗin. Zuwa aka yi suka ja ni har wani ƙofa inda aka wurga ni a ciki. 'Yan mata ne irina tare da 'yan ƙasa da ni, wasu ma ba su wuce shekara 6 zuwa 7 ba. Jan mu aka yi a mota har wani guri na daban. Kamar dabbobi haka suka yi ta fitar da mu. Kusan dukkanmu tsirara haka suka fito da mu. Sannan aka kai mu wani ɗaki kafin aka turo wani likita, sai da ya gama duba mu tsaf ya kuma duba jininmu, kafin aka kuma turo wata likitar. Idon gabanmu ta fara dubawa. A kaina ne sai da suka min shegen duka kafin aka duba min. Ana gamawa aka kai mu wani ɗaki mai kama da ɗakin makarantar bodin. Daga mu sai mutane, ba mu isa mu lulluɓa ba. Haka za mu kwana ga shegen sanyin da yake damun mu. Kullum za a zo a ɗebi wasu a cikinmu, ba kuma za ka kuma ganin su ba. Sun tafi kenan har abada. Kwananmu 5 sai dai a cikin kwanakin na ci duka, har da yanka na sha. Sosai suke azabtar da ni, sabida ina da mugun taurin kai. Abin da idanuwana yake gani na azaba ya sa ni na kuma jin ciwon tsanar Uncle Halwani fiye da komai. Ga shi ba sa jin Turanci, ba na jin yarensu. Ba su bari na na yi sallah balle na san ta ya zan bauta wa Ubangijina. Ba ni da suturar kirki, daga fan sai bra. Haka za a fitar da ni. Maza su yi ta wasan banza da ni. Dukkanmu yara ne. Idan na ci duka haka za su saka ni a gaba suna kuka. Ranar da muka cika sati 2 a ranar aka fara koya mana salon karuwanci da kuma sata, tare da koyar da yacce za ki iya kashe mutum ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. Ƙasar Thailand ta yi ƙaurin suna a tantiranci, ƙasa ce ta kuɗin shigowarsu yana tattare da karuwanci, hayar makasa, uwa uba 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi. Sai dai a cikin wannan yanayin Balaraben ya iso. Yana ganina ya ce ba ya so na. A take Jacob ya maida mishi kuɗin shi. Ina nan zaune a gurin aka yi ta kawo yara ana kuma kwashe su. Tim ɗin ƙarshe ne da suka horu a nan aka turo wasu irin ƙartin maza majiya ƙarfi, masu manyan hakimai, suka far mana baki ɗayanmu. Kuma babu ruwansu, domin idan wannan ya buɗe ki wani ma zai zo ya shiga ya ci gaba da abin da aka saka shi. A kaina ne dai aka rasa komai. Ga mace har mace in ji su amma babu wanda Allah ya ba shi ikon keta min alfarmata. Haka ya yi mugun ba su mamaki, don za su nemi shiga amma babu yacce zai yi ƙofar ta buɗe, har kunamar ta samu shiga. Sau uku ana jarabawa amma ba a samu ba, don haka suka siyo vibrate machine, aka kawo ana gwadawa a kan fin ɗina.
Wannan masifa ta yi yawa. Da na ƙi kuwa ranar tsirara suka min ana ta wasan banza da ni, kuma suka hana ni abinci. Wayyo Allah babanmu ka yi da kyau, ina son haka. Sosai yake murza Ummi ta rikice ta hautsine kamar mahaukaciya haka take ihu. Da ƙyar ya zare boxers ɗinsa ya shiga bugawa da ƙarfi da ya ji za a rage min zaƙin labari. Sai da suka yi nisa sannan aka kira Ummi a can ƙungiyarsu. Dole ta sumar da shi, sannan ta sanya kayanta ta shige banɗaki. A kan uban me kika lalata min aikina, 'yarki ko 'yata? Tsaki ta yi sannan ta ce mata, yo na zata abin arziki ne har da sumar da zuma. Utta sai an jima. Da ƙarfin tsiya Momi ta janyo ta za ta mare ta, tsayawa hannunta ya yi, ai kuwa ta ƙyalƙyale da dariya ta ce mai laya ya kiyayi mai zamani. Ɓacewarta ta yi tana dariya. Utta, ki ƙyale ta, ya ce mata, bayan ya taɓa hannunta. Ita ta yi haka ne sabida tausayin Yumna, ba wai don ta tsane ki ba. Kuma ni kaina ba ni da yacce zan yi ne da na hana ki takura yarinyar don tana da ƙashin arziki. Ƙwalalo idanuwa ta yi waje cike da mamaki ta ce, kana nufin ɓacewa ya yi don ya san ta yanzu sai ta iya takura wa rayuwar shi. Ja na aka yi kamar kayan wanki suka watsa ni a tsakiyar ɗakinmu, ga uban sanyin gurin. Tsohuwar da take kulawa da mu ta kalle ni tare da cewa ki haƙura mana, ki ba su abin da suka saya ke ma za ki huta. Ga shi Allah ya yi miki halitta mai kyau ki ma ki amfani baiwar da Allah ya miki mana. Ban taɓa tsammanin ta iya Turanci ba, tunda ta san ni ba 'yar ƙasar ba ce. Sannan ta ƙara da cewa, matuƙar ba ki ba su haɗin kai ba za su haɗa ki da wani kare ne ya kwanta da ke. Duk yacce kika so ki gudu cizon ki zai yi, kuma yana da wata irin guba wanda da zarar ya kwanta da ke, ciwo za ki fara. Ba na son kyakkyawa kamar ki ta rasa rayuwarta a wulaƙance, duk da na san addininku ya haramta, amma ki yi haƙuri ta yiwu sai ki ga ke ba ki yi karuwanci ba, don na ji Jacob yana cewa zai kai ki gidan tausar shi, inda masu kuɗin duniya suke zuwa ziyara domin a yi musu tausa. Shiru ta yi sannan ta ɗauko babban mayafi ta miƙa min. Ban san iya adadin sallar da take kaina ba, kawai tana ba ni na yi alwala da ƙyar. Sallah ma na yi shi cikin kuka da tashin hankali. Addu'ar neman zaɓin Allah na yi. Ga ni nan dai sai cin ubana suke ba na wasa ba. Haka zan ji ina mugun tsanar Halwani, don sabida shi nake garari a rayuwa. Watana 3 cif aka fitar da mu titi da dare bayan mun ci uban kwalliya. Amma ni da duka aka fitar da ni, ko tsayuwar ba na iya yi. A wannan fitar wani Bature ne ya ɗauko ni zuwa hotel ɗin da ya kama, sannan ya fita ya bar ni. Bai dawo ba sai da dare ya raba, sai ga shi da kwalbar giya. Yana shigowa ya same ni kwancen cire min kaya ya yi, yana kallon surar jikina. Haɗiye yawu ya yi sannan ya afka min. Duk yacce ya so ya shiga haka ya gama wahalar da ni. Ƙarshe ya juye min ruwan buƙatar shi a gabana sannan ya koma ya jibgu a kaina sai barci. A wannan ranar na ji duk duniya zan iya kashe Halwani da Momina, saboda su ne suka jagoranci rayuwata zuwa nan. Da safe mutumin da ya tashi cikin murmushi ya sumbaci fuskana. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.